Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama ku ji yadda dambarwa take ƙara kunno kai tsakanin jaruma Maryam Booth da kuma tsohon saurayinta, wato Diesel, wanda a yanzu haka ya maka ta a kotu, sannan kuma yana buƙatar kotu ta karɓa masa naira miliyan 10 a hannunta a bisa tunanin da yake ko kuma a bisa laƙabi da ya ce ta yi masa ƙazafi akan abin da bai aikata ba, sannan ya yi kira gare ta ta janye kuma bata janye ba. Don haka ya tattauna da lauyoyinsa, yanzu kuma ya miƙa ta kotu. Kamar yadda kuke gani, ga takardar kotun nan a rubuce. Kamar yadda kowa ya sani, satin da ya gabata ne wato aka samu ɓullar wani bidiyo wato na tsiraici da ya bayyana na jaruma Maryam Booth. Hakan ne ya ba da dama ga mutane suke ta faman cece-kuce a kafafen sada zumunta na social media. Ana nan kawai sai kuma aka samu rubutu daga gidajen jaridu waɗanda suka wallafa da cewa Maryam ɗin ta alaƙanta fitar wannan bidiyo na tsiraici ga tsohon saurayinta wanda ya riga ya angwance, wato Diesel, wanda ta ƙalubalance shi akan haka. Daga bisani dai maganganu suka koma kan shi, yayin da wasu suke ganin bai kyauta ba, yayin da kuma aka alaƙanta maganar da cewa sun daɗe suna ta karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannun Maryam ɗin, su ne mata barazana da shi wannan bidiyo akan idan bata ba su kuɗi ba, wato za su fallasa ta, wato su saki wannan bidiyo a idon duniya domin su zubar mata da mutunci. Wanda aka ce al'amarin ya kwaɓe ne a ƙarshe yayin da kusan shi Diesel ɗin ya nemi wasu maƙudan kuɗaɗe a gurinta domin kai mahaifiyarsa asibiti, a yayin da kuma ta hana shi wannan kuɗin, ta ce kuma ta gaji da ba su kuɗi, wanda a ƙarshe shi ne sai aka ga wannan bidiyo ya bayyana, ba ta yi zato ba, ba ta auna ba. Shi ne dai abin da yake ta faruwa a wancan gaba na wancan sati, wanda aka yi shiru da maganar na ɗan lokaci, yanzu kuma gashi ta canza salo, domin wannan jarumi ko kuma mawaƙi ya miƙa ta kotu, kuma kotu ta yi kira. Kar mu kai ku da nisa, shi dai wannan mawaƙi Diesel wato ya ƙalubalanci Maryam ne a gaban kotu ba don komai ba, domin ya ce shi fa wayar gari ya yi, wato ya fara samun kira kuma yake ta ganin saƙonni ta social media yayin da ake ta tofa masa wasu maganganu marasa daɗi akan rashin kyautawar da ya yi na cutar wannan baiwar Allah. Shi kuma abin da yake ikirarin ya san bai aikata ba. Don haka da sauri-sauri shi ma ya rubutu ya wallafa a fejinsa na Twitter da Instagram akan cewa a janye wannan magana, sannan kuma a bashi haƙuri a game da wannan magana da bashi da hannu a ciki, wanda kuma abin da bai iya samu ba kenan daga ɓangaren wato da ya buƙata. Hakan ne ya saka ya yi barazanar cewa zai tattauna da lauyoyinsa waɗanda suke wajen ƙasar nan da kuma waɗanda suke gida Najeriya. Duk abin da ya kama in ba a yi wannan abu sharaɗi da ya kafa ba, zai miƙa su gaban kuliya manta sabo. Haka dai to abin ya faru, domin ba wanda ya fito ya bashi haƙuri. Hakan ya sa suka zauna da lauyoyinsa suka tattauna akan cewa an yi masa ƙage, an yi masa sharri domin a ɓata masa suna, don haka ba zai lamince da wannan al'amari ba. Don haka a matsayin wannan abin yana buƙatar dameji, wato ɓata masa suna da aka yi, akan cewa a bashi kuɗi maƙudai naira miliyan 10 shine fansar wannan rashin abin da ko kuma rashin mutunci da yake gani an yi masa na wanda sunansa a cikin wanda suka watsa bidiyo a duniya. To, wannan dai al'amari dai gashi dai ya faru, kuma wannan kotu ta ba da oda, wato dama ga 'yan sanda su bincika al'amarin kafin nan kuma su garzayo da abin gabanta. To, har yanzu dai ba mu ji ta bakin ɓangaren su Maryam Booth ba.
Don haka mun zuba ido muna saurare, muna kuma jira mu ji mai zai je ya dawo akan wannan lamarin.